نسألك اللهم باسمك العظيم التم الكبير ألا تسلط علينا جبارا عنيدا ولا شيطانا مريدا ولا إنسانا حسودا ولا ضعيفا من خلقك ولا شديدا ولا بارا ولا فاجرا ولا أبيدا ولا أنيدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. صلى على السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاستجاب لهم ربهم، فاستجاب لهم ربهم. Allah ya amsa mana. Allah ya mana muwafaka. Allah ya datar da mu. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى، بعضكم من بعض، بعضكم من بعض. فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا، فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا، وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا، وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم، لأكفرن عنهم سيئاتهم، لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم، ولأدخلنهم جنات، ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا، ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله، والله عنده حسن الثواب، والله عنده حسن الثواب. Allah ya mana muwafaka. بسم الله الرحمن الرحيم. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم، أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى، بعضكم من بعض. فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي، وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا، وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم، ولأدخلنهم جنات، ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا، ثوابا من عند الله، والله عنده حسن الثواب. بسم الله الرحمن الرحيم. فاستجاب لهم. Ita fa ana faɗarta a baki, a leɓe, da fa da wau da ba. Ma'ana, amma ita fa sai ka ɗan buɗe baki, fa, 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 af, har iska tana fitowa kaɗan. Saboda haka za ka ga sai zama fastajaba, fastajaba. Fa amma ta su ainihin Larabawa ko ta Alƙur'ani, kuma ta mu ce ta Hausa kawai fa, fa. In ka haɗa leɓenka kawai sai ka buɗe shi duk.
Wannan ana haɗa leɓe sai a ɗan buɗe iska kaɗan, fa fa fa. Saboda haka fastajaba sinin kuma yana daga cikin baƙaƙen da ba a ƙibanta shi, ma'ana istifala yake ɗauka, baya ɗaukan wato istila'i. Ma'ana fastajaba za ka ce fastajaba, a fastajaba. Sannan ga jimi yana tsakiyar harshe, wasu lisan, ja ja ja. Shi ma ya bambanta na Hausa. Na Hausa yana zuwa a baki ne sak, ja ja, nan kwa ja ja ja. Saboda haka fastajaba, maimakon ka za ka ji kamar wani ɗan tsamu tsamu haka, a'a, haka yake a wajen su. Fastajaba, ba za ka ce fastajaba ba, an gane? Fastajaba lahum rabbuhum, ra ana kibanta ta idan fataha ta gabace ta, ma'ana in fataha ta zo mata, kamar kuma idan ya ko kasara ta zo mata ana siranta ta. Fastajaba lahum rabbuhum, silatul mimi, gashi nan an yi rufa'a, an yi yamala, an ja kaya, ma'ana shirgi, kamar da karatunmu na gida yake faɗa ko a kai, gashi nan an yi an jibga a kai, ko ba haka ba? To za ka jawo ne ma'anarsa kenan inda a wajen al'imamu Nafi' lahumu haka, a wajen Malam Hafsu babu. Anni la udi, an biya gunna, an san me take ɗauka. Anni la udi, la madda ja'iza munfasila, udi'u wancan alhamza, wannan ainun an faɗi shi ma a baya gabatin da ka faɗa cewa tsakiyar makoshi ke yana daga cikin harufa na makoshi guda shida ɗin nan, huruful halqiya, hamzun fa ha'un summa ghainun ha'un muhmalatan. Amala amilin di shine dai minkum da an faɗa min zaka za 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 za, shi kuma manyan haƙora guda biyu zaka haɗa, zaka sa harshen ka kaɗan taɓa kaɗan, za za za, shi ma an faɗa haka. Min zakarin aw untha a wajen Hafs, min zakarin aw untha a wajen al-Imam Warsh. Fa imala taqliliya haka yake biya. Ba'dukum min ba'd, kummi ganimi ganimi ya zama al-idgham mutajanisai, ma'ana jinsi mutamasilai ne, afwan, al-idgham mislan bi mislin, an gane? Da ya zama wani sauyin sautin sa sai a ce mutajanisai, to mutamasilai ne, ba kamar yadda na so faɗa ba, an gane? Wato mutamasilai ne kamar da ma da an saba an sani, sai dai daɗa faɗakarwa, ko ba haka ba? Min ba'd, ba'dukum min ba'd, ka iya cewa ba'arukum min ba'ar, amma ba haka take ba. Idan ba'dukum min ba'd ko ba'alukum min ba'al, a ba'dukum min ba'd, saboda idan ka sauya zuwa wancan ma'ana za ta sauya. Allahumma sai dai idan abin da ka kai ga kansa kuma ajizanci ya shiga, ba za ka iya ba, ko kuma wanda ya saba bakinsa ya goge ya saba haka, ko kuma haka halittarsa take, to wannan kuma Allah ya gani bisa abin da yake a kansa, ma'ana bai kai ga koyi ga asali ba. Amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fi kowa iya ma faɗin wannan harafi na daɗi, shine ad-dadu, da, di, du, ad, huwa khairu man nataqa bid-dad. Walladhina hajaru wa ukhriju, ukh ukh, ba za ka ce ka ba, ba wa uku ba, a wa ukh, wa ukhriju min diyarihim, na ma imala taqliliya diya a wajen al-Imam Hafs qira'atul Fath. Wa udhu fi sabili, u madul badli ko qasr ko tawsidi ko ishba'i, udhu fi sabili wa qatalu wa qutilu, wa qatalu wa qutilu, haka yake biya. Sai dai Malam Hamza yana biyawa shi kuma wa qutilu wa qatalu, shi da Kisa'i da Khalaf. Sannan kuma ragowa wasu daga suna biya wa qatalu wa qutilu kamar Ibn Kasir da Ibn Amir Shami, waɗanda kuma ba ambata suna biya wa qatalu wa qutilu. Kenan al-Imam Hafs yana ciki, malam ma'ana al-Imam Asim da almajirin nan nasa al-Imam Hafs, haka na Malam Nafi da almajirin nan nasa al-Imam Warsh, duk suna ciki masu biya haka kamar yadda aka biya ɗin, ma'ana sun samu gamayya haɗuwa shi da Malam Hafsu da Malam Warsh. Wa qutilu wa qatalu wa qutilu la ukaffiranna, ra a nan za ta ɗau tarqiqi wajen al-Imam Warsh, wajen al-Imam Hafs ta ɗau tafkhimi. Sayyi'atihim, an san maddul badil a sayyi'atihim, ita ma ɗayan uku ne. Wala udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, ba yiwa ka ƙarfafa lanhar ka ce min tahtiha lanhar, a'a, sai dai min tahtiha lanhar, ba da ƙarfafa ba. Thawaban min indillah, nan ma sun cace ba sun ba, ya bambanta da wancan na fastajaba, wannan fa ne, fa fa yana kusa da inda aka faɗi zal ɗin nan, sai dai kuma mafitarsu ya bambanta. Saboda haka thawaban, thawaban min indillah, Ka dallo da tsinin harshen ka ya taɓa sanayal uliya naka, manyan haƙoranka guda biyu na gaba. Misali fa fa thawaban min indillah, haka ake biyawa. An gane? Sannan annan ismul jalala baya buƙatuwa zuwa mi tafkhimi, sai dai tarqiqi. Min indillah, ba za ka ce min indillah, ba za ka faɗa ka ba. Dalili shine kasara ta gabace shi. Wallahu. To a nan kuma na gaba kuma sai ɗau tafkhimi. Wallahu, wallahu, ba za ka ce wallahu ko kuma ka ce wallahu wallahu, a wallahu. Dole in kana zuciyarka tana azzama ismul jalala, ma'ana tana jinjina sunan Allah. An gane? Wallahu indahu, an faɗa ainihin ko indahu husnul thawab. Allah ya mana muwafaka. Sai al-Imam Hafs an Asim al-Kufi. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. To can na ga da duhu ko fitila ce ta yanke mu, ko ce ta samu matsala? Malam Sunusi ne zai ko kuwa yana yi ko akwai mai ana yin aiki yanzu? To alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم، أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى، بعضكم من بعض. فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله، والله عنده حسن الثواب.
آمين.
Allah ya ji kan malam.
آمين.
Allah ya amsa mana.
آمين.
Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala al-mab'us rahmatan lil alamin, sayyidil khalqi ajma'in, wa ala alihi wa ashabihi wa man sanna bi sunnati ila yawmiddin. Subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. اللهم علمنا من لدنك علما نافعا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. صلى على محمد.
الحمد لله.
قال تعالى. نعم. فاستجاب لهم ربهم. Cikin sha'anin waɗannan ayoyi, Ubangiji subhanahu wata'ala na ci gaba da zantar da mu bayanai dangane da abin da muka ji jiya na daga nau'i nau'i na daga Allah, ma'ana Allah yi mana kaza, Allah yi mana kaza, Allah kakkai mana kaza, ma'ana dai ahuwa, yafiya, kuma ya ba mu yaddan nan tasa. Ma'anar da ya gabata jiya kenan aka dinga faɗa, inda aka faɗa cewa idan mutum ya ɗafe wannan rabbana rabbana yana yi, to ya faɗi bukatunsa kuma Allah yana biya masa bukatunsa. Kuma ya gabata shi ma jiyan an faɗa dai, in mutum ya tashi da daddaren nan lokacin da ake tashi a yi munajati da Ubangiji, haka ake so mutum ya yi. Shi yasa ba a so ka kwashe lokutan ka kana wani abu wanda ba mai amfani ba, ko ka zauna da kali ko wani waje ko wani kalle-kalle wanda ba zai maka amfani ba, kai ba binciken ilimi ba. Wani abu ka kama kana ta yi wanda ka san idan ka kwanta bacci kuma sallah asuba ma sai abin da hali yayi, ballantana ma kuma ka tashi ka ce za ka yi nafilfilu don daɗa kusa ta kanka da Ubangiji. Wannan ba haka ya kamata ba. Ya kamata ka tsaftace wa kanka wakaci, ma'ana lokacinka, ka tsara wa kanka lokacin da ka san za ka tashi ka yi nafila. Ɗan Abbas ya ce idan ka ga na baccin yayi nauyi kamar kai sabon jini, to ka samu kuma daga sallar isha Kafin ka kwanta kai abin da ya sauwaƙa mana daga nafila. An gane, ba sai an kwanta ɗin an tashi ba, domin wani ya kwanta saɓace yake yi, musamman sababbin matasan nan masu ɗanyen jini. Haka ana kai tashi kai tashi yadda ka san kamar bayan numfashi haka zaga ya ci musu akan dakali, ya buga an buga, ko ba haka ba, ƙwaƙwalwa ta ɗau aiki, huha huha, kai kai kai, ina bai san abin da ake ba. To shine aka ce in aka zo, shine hikima da za ga daga wasu malamai suna in an yi shafa'in biyu za a yi wutirin ɗaya, wani kuma sai da tsoron shafa'in guda biyu, inda ya ce wanda ya yi biyun nan tsakanin isha zuwa asubahi za a sanya shi daga cikin masu ƙiyamun laili. Ma'ana kakai daidai wannan dama ta wuce ka, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dafa bayan Sayyidina Abdullahi bin Umar, ya ce ka ganka matashi mai son sunna, ma'ana mai son ɗabbaka duk abin da aka ji na kai ga yinsa, sai dai ba ka kaiwa ga ƙiyamun laili. Ma'ana in mutane sun bacci da daddare ka tashi kai nafila biyu, uku, huɗu, abin da Allah ya sauwaka maka. Amma za ka yi kafa 100, bismillah, exercise sabo kenan, ko ba haka? Bismillah. Sai na Abdullahi bin Umar ya ce tun da na ji wannan babban ƙiyamun laili ba har na bar duniya. Saboda haka tana da muhimmanci. Ne Ubangiji yake sakaɗo mana bayanin sai yake cewa ta tajafa junubuhum al madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an mimma razaqnahum yunfiqun. Ma'ana sansanin tana janyuwa daga makashin gidai, tana suna roƙon Allah bisa jin tsoron kuma suna neman yardarsa. Domin ka san ba ka samu malami ba, to sai ka tashi kuma kana ta aiki musamman wajen wadata ko mulki, kuma ka ji kana cewa ai mu muka yi musu, ai don mu ne. To kuma a nan sai ka faɗo. Kayi kuma kana cewa to Allah ka amsa mana, Allah ka sa abin da Allah ne, kaga sai ka samu muwafaka, ko ba haka ba? Sai da saiti. Domin wani ma in kana da mazigi kusa da kai sai ce haba, duk kai ne fa yanzu, duk kai ne kana janyewa komai ya tsaya. Sai ce ai haka yake, ya zuga ka kenan. Ya in aka zo za a ɗauke ka zai magana sai gudu, in ma baka sa ba ya zama magaucinka, ko ba haka ba? In kana da hankali sai ka ce to zuga ni. Eh, ka gan ka sace shi kuma gobe ya kuma yi maka haka ba. Shine za ga masu hankali daga sun yi abin su kuma su ce to Allah ya mana muwafaka, ma'ana abin ya hauda ce. To duka wayannan dai suna ma'anar abin da wannan addu'a da nake son haska shi yasa nake ta buɗawa don a gane muhimmanci. Sai na Abdullahi bin Abbas shi kuma ya ce na kwana ɗakin sai da Maimuna gwaggonsa gidan manzon Allah sassan. Yace to a lokacin kwanan annabi ne a ɗakin. Yace bayan daren ya yawa ya tsaya ya tsaka ya nisa sa, sai kuma na ga ya tashi. Da ya tashi kuma ya zauna haka, sannan manzon Allah take sai ya zauna, ba kana tashi ka miƙe ba. Sai jini ya soma juyawa kuma ba yanda ya saba ba, a guje wani baka sa ba sai ya faɗi. Yasa ba a zo a samu mutum a ce wani wani tashi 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 misali, an gane. Kai kuma in ka tashi din sai ka zauna har ya shafi fuskar sa masu uku, duk yana yin haka. To sai kuma ya bi inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا وقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصير ربنا إننا سمعنا منادي ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا كفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. Fastajaba lahum rabbuhum. Ina fata an gane. To amma fa za ka wuce haƙi zuwa ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihuna. An gane. To sai ka tashi kuma dan Abbas ya ce sai na ga ya tafi ila shannin mu'allaqin, kamar salka ya ɗauko buta yayi alwala ya tada sallah. Yace ni ma sai na sadaka, kaga da mai hankali. Yace ni ma ne alwala na bi shi na koma bayan sa. Yace sai ya janyo ni faja alani khiza'ahu, sai ya sa ni dab da shi kamar takalmi da takalmi. Sai muka ci gaba da qiyamul layli. Ma'ana tatajafa junubuhum alal madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an, kamar yadda aka faɗa. An gane. Ma'ana dai ina jan hankalin matasa a nan, kada ya zama ta'atka nufusan lam tu'inha nawafilu. Mazaje tuni sun wuce na filfilu, ka bar ranka tana tafiya sabaran banza ba aikin yi, nafila ma baka taimakawa ranka da ita ba. Farilla kuma dama ka ne kamar dole. To shi kuma dama farilla in ta gaza sai a ce a ɗibo a nafilfilu sai a cika.
Duk wanda sallarsa ta tsamar da shi sai a ce wuce, duk wanda sallarsa ta bashi a ƙasa kuma sai abin da hali. Allah ya kiyaye. Shine za ga ana wuce akan sirati kamar walƙiya, wul wul wul. To masu sallan nan ne, kuma sallar sai ka je a koya ma inda ake. Don kuma akwai wanda yake sallah in ya tayi kuma ta tafi sama sai a naɗo ta a ce ku yaɓa masa a basa ba a buƙata, saboda baka yi ta a yanda aka ce a yi ta ba. Yana daga cikin kaga tana sauya maka suluki, hali, kana zama mutum ingantacce, to sallar ta kace mai kyau ce. In kaga kowa yana kuka da kai, to sallar ka ba daidai kake ba. Ma'ana ko kana yin ta kuwa, akwai wani yana nan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk sallah yana sahun gaba, amma kuma yana cikin yan wuta. Abdullahi bin Salulu. Kuma Allah ya ce da shi fasiki, sai dan ya so kuma yayin da ya yi shi. Amma shine shugaban munafukai. Duk abin da za a yi na cuta da shi ake kulla Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da sahun gaba yana sahun gaba kuma. Kamar hakan Annabi ya zauna za a yi jawabi, shi ke miƙe ya ta yaban Annabi na ɗan asali ɗan dangi, ashe zuciyarsa kuma ba da gaske yake ba. Yana da hali kenan. Akwai wani matashi shi kuma da ya zo, shi kuma aka faɗi halinsa baya da kyau, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi ne nake na ganin sai yana ta zuwa masallaci ba, shi kuma yana ta ƙauna ne, yana ta ƙauna, sai aka ce shi ne, sai ce to ku bar shi, sallar da yake yana ta zuwa sai ta gyatta shi ta hana shi abin da yake. Ita dai sallah, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. To Allah ya gyatta halayen baki ɗaya. To haka ake so mutum ya kula da wannan qiyamul lailin idan yayi. To idan kai wannan, kai waccan addu'a, ko baka samu ba kai tasbihi ko abin da Allah ya sauwaka maka, sai Allah ya ce fastajaba lahu. An ce wannan faɗin ta goyenta taƙibin Allah ya ansa abin da muminan nan suka yi, suka nema ya musu. Abu na biyu, ba kowa yake ba sai muminan. Abu na uku, masu komawa zuwa wajensa to ya yarda da su, baya taɓar da su. Ina fata an gane. Fastajaba lahum rabbuhum, ubangijin nan nasu sai an sa musu, anni la udiyu amala amilin minkum, ya ce ni babu ina aji ko barin ko wato tasari ko wato wulakantar da aikin ɗaya daga cikin ku wanda yi da danni. Idan dai mutum ya yi aikinsa danni, to inna Allaha la yudi'u ajra man ahsana amala. Allah baya wofintar da ladan wanda yake ya tsaya kyautata aiki, Allah zai baka shi. Wala yazlimu rabbuka ahadan. Akwai lokacin da za zo a hisabi ma sai mutum ya ga bai zai sha ba, an ce ku kai shi ku tafi da shi wuta. Allah ya kiyashe mu. A fada Allah sai Ubangiji ce ku sake bincika dai, kun san nan fada ce wacce ba a zalunci, ko za a tada wani abu da i kuma inda malama aqida suka ce sai an ɗauko takarda, ita kenan wata ƴar hikkun nan, in an buɗa sai a ga ya taɓa yin salati. Shi kuma salati baya aunuwa. Ba aikin Allah ne, wa zai auna aikin Allah? Sai a ce duk ya galaba da wancan, sai a ce ku kai shi aljanna. Kaga mutum ya tsaya da kyakkyawan niyya, an gane? Allah ya sa mu dace. Amala amilun minkum min zakarin da unsa, na daga namiji ko kuma mace. An ce na daga cikin asbab nata sai da Ummu Salama. Ummu Salama matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tace ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da yawa in Allah ya ambaci mutane a Qur'ani sai ta ambatan maza. To mu mata ba mu da wani kaso ne aka shine aka ce to kuma har da ku, an gane. Duk da ai tagalibi ne a cikin ambata. Yanzu an ce mutane, suwa da wa ake nufi? Maza da mata, ko ba haka ba? To haka, saboda haka dai an daɗa fito da makanarsu. Ba'dukum min ba'd, shashin ku bisa shashi, ku mazan ko ku matan, ko su matan ko ku mazan, duka wanda yi wannan an ce eh tarabiya ce, ma'ana jumla ce aka shigo da dan a daɗa wa mutane wani bayanin wani abu. Saboda haka Allah baya hukunta aikin su. Wallazina hajaru, kaga wannan da yake suka yi hijira, ma'ana suka taso daga Makka suka taho Madina, dubi nisa daga Makka zuwa Madina, ka dubi nisan ka gani. Ai, kilomita nawa ne? Haji Umar, ko ba ake yawa? Ya? Kaji, kilomita 400 da wani abu. Kamar kenan, kamar a nan aje daga aje Kaduna a wuce Abuja. Zuwa Abuja. Haka ne ko? Ai, haka ne ko? Eh. Kano zuwa Abuja. To haka, akwai wanda suka tafi ba takalmi. Hanya ba kwalta ba ce. Daji ne mai ƙayoyi, ƙayoyi mai duwatsu, duwatsun masu fasa ƙafa. Ba don komai ba, don ƙauna Allah da san manzon Allah da san addinin musulunci. Kai ka ce za ka taɓa wannan ba sai Allah ya galgala mutum ba. Allah ya gyatta mu. Saboda haka Fallazina ba'dukum fallazina hajaru, kaga wanda suka hijira, wa ukhriju min diyarihim, kaji ko Allah yana ga yana nuna musu ya san abin da aka yi musu. Aka dinga fitar da su daga gidajen su. Idan fa ka fito don wulakanci, sai a shiga gidan mutum a watsu kayansa waje da 'ya'yansa da waya, a wulaƙanta su, sa san inda suke. Shi kuma na mai gidan ta kansa yake, ya gudu ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba shi ne da suka dinga danƙe duka dukiyoyin mutane ba da aka da Abu Sufyan aka haɗa dukiyar za a tafi fatauci. Annabi ya ce ga dukiyar ku can za a wuce da ita, ku je. Shine sababin yaƙin Badar. Suke wannan, amma sun musu ba daɗi. Maimakon mutum ya ce a da ɗan da matar da kantin da gonar da kaza duba ba zai samu ba, zai ce ni ba na ce ni ce ni ba ni. An gane ni ba ni. Sai dawo cikin 'yan Makka saboda ya kuɓuta da mai da dukiyarsa da 'ya'yansa da matansa, ya ci gaba da cin wannan galala ɗin ko ba. Amma ya yadda ya gudu ya bar su, ya zaɓi Allah da manzansa. Sadaqu ma ahadullah alai. Allah ba mu albarkar sahabbai.
Amin.
Na'am, saboda haka irin domin da yarin wa uzu fi sabili, kaji aka cutar da su saboda ni. Annabi ce a fito yaƙi su biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ɗaga takobi a tsaron hannun mutum ya faɗi ƙasa, a jeho kibiya ta ƙwaƙula idan mutum ta faɗi ƙasa, yijiya ta kame ya zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗansa yana Makka, ɗansa ya ce shi ba abin annabi sallallahu alaihi wasallam, a fito fagen daga, shi uba ya dinga cewa ina ɗan, a bashi shi ya gama da shi. Ai humul awwalun faizuna, ba taɓa yin jama'a kamar sahabban manzon Allah ba, in dai ba annabawan Allah ba. Allah ya ba mu albarkar su. Saboda haka uzu fi sabili, aka cutar da su, wa qatalu wa qutilu, suka yaƙi aka yaƙe su, suka kashe aka kashe su, duk sun yi wannan. Sai Ubangiji ya ce to lau kafiranna anhum sayyi'ati. Wannan fa duk akan kalmar la ilaha illallah ta tsaya ne aka yi wannan, duk dan aban mutane su yi sallah aka yi wannan. Yasa idan sallah ta samu ba sai a kama kuma ita gina ta ba. In aka ce za a koyar da karatun Alƙur'ani, sai a tsaya ita gina shi. Duk inda ka san zaka ba da gudunmawa ka yi, saboda wancan aikin da kai baka samu dama a kansa ba, to ga dama ka ta zo. Amma ka tashi kai ba kai ba abin nan, sai a tafi can ana ta awo kai ba kai. Allah ya iya mana.
Amin.
Na'am, wala udkhilannahum jannatin, kuma wallahi sai na haɗa da su gidaje na aljannatai, ma'ana zan sa su gidan aljanna bayan na kankara sayyi'a su, kamar yadda aka faɗi sayyi'a jiya, abubuwan da suka yi sai in yafe musu kuma musu ahuwa. Saboda haka tajirin min tahtiha al-anhar, dan ma kushina ƙoramu suna gudana ta tsatsakin nan nata, wani na zuma, wani na nono, wani na Zamzam, wani gashi nan dai sai abin da ka gani, domin Zamzam da ka gan shi nan asali daga aljanna yake. Thawaban min indillah, wannan sakamako ne min indillah, daga Ubangiji. Shi ko Ubangiji wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, ya ce idan la arda wahidun min ummati fi nar. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji zan baka, zan baka har sai ka ci yayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan Ubangiji ya ce da shi zan baka, zan baka har sai ka ci, sai ce ni ko ba zan yadda ba inda a ce mutum ɗaya tak daga al'umma ta yana wuta sai ya fito. Saboda haka ita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu Ubangiji inda husnul thawab, ina da kyakkyawan lada, kyakkyawan sakamako da za a yi ta baka, ita baka, kuma ka zauna ba tsufa ba mutuwa. Allah ka ba mu.
Amin.
Allah ya mana taimako, Allah ya mana dace. Magana kai ko na tsallake wani abu? To
Wala udkhilanna.
zan shigar da su, ma'ana zan haɗar da su jannatin, aljannatai.
Wannan wawul qasam kenan Wawul qasam.
Eh, eh, wallahi ai shine da Hausa na faɗa ko? Na Allah ya sa mu dace. To. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.